Barka da zuwa tashar tsakar gida. Za a yi wa Ali Nuhu, Ado Gwanja da wasu mutum uku a Kannywood gwajin cutar corona. Jarumi Ali Nuhu tare da wasu 'yan Kannywood huɗu na daga cikin taurarin da suka samu halartar bikin karrama jarumai da aka gudana a Legas a ranar 14 ga watan Maris shekara ta 2020. Gwamnatin jihar Legas ta yi kira ga duk wanda suka halarci bikin da su je a yi musu gwajin cutar coronavirus, saboda an gano cewa akwai mai ɗauke da cuta a cikin waɗanda suka halarci bikin. A hirar da fitaccen jarumi Ali Nuhu ya yi da BBC a daren jiya Talata, ya ce jami'an hukumar NCDC sun same sa inda suka buƙaci bi su ofishinsu domin a yi masa gwajin cutar coronavirus. Haka zalika, ya ce sun garzaya wajen abokan sana'arsa da suka samu halartar wurin bikin karrama taurarin don su ma a ɗibi jininsu. Abokan aikinsa ɗin kuwa da suka samu halartar wurin sun haɗa da Ado Gwanja, Abubakar Maishadda, Hassan Giggs da wani mutum ɗaya. Kamar yadda Ali Nuhu ya ce, za a gudanar da binciken jininsu ne a daren jiya Talatan, sannan a sanar da sakamakonsa a yau Laraba. A halin yanzu dai, fiye da mutane 40 ne a Najeriya suka kamu da mugunyar cutar ta coronavirus. A ciki kuwa har da shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Abba Kyari. Akwai gwamna Bala Muhammad na jihar Bauchi da kuma Muhammadu Atiku, ɗan hamshakin mai kuɗi, tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan takarar kujerar shugabancin ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar PDP a shekara ta 2019, Atiku Abubakar. A karon farko kuwa tun bayan barkewar cuta a Najeriya, an samu mutum ɗaya da ya riga mu gidan gaskiya sakamakon cutar a ranar Litinin. Allah ya sa mu ji alkhairi, ya kare dukkan musulmi a faɗin duniya, ya kawo ƙarshen wannan annoba. Amin.